بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan ranar ta Lahadi za mu ci gaba da karatu a cikin littafin الشيخ الأئمة عبد الرحمن الأخضري رحمه الله تعالى, littafin da ake ce ma Kitabul Akhdari fil Ibadati ala mazhabil Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, wato karatu a cikin littafin Akhdari, wanda wannan shine karatu na 10 in Allah ya so ya yadda a cikin wannan littafin, shine darasi na 10. Kai tsaye za mu tashi akan ahkamu tayammumi, hukunce-hukuncen taimama a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a yi bayani game da taimama a sunnar Manzon Allah. Abinda ake ce taimama a shari'ance, kamar yadda aka samu cikin malaman sunna, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu musu rahama, irin su al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, haka ma da al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Al-Mughni, haka ma da Al-Mabsut. Littafai ne babu ko shakka na fiqhu wa'inda ke bayanin hukunce-hukunce na ibada a sunnar Manzon Allah. Suke cewa at-tayammum lughatan al-qasdu, shine nufi. Idan aka ce at-tayammum ga yaren Larabci, wato in a literal meaning, ana nufin shine al-qasdu, nufi. Yuqal, ana cewa tayammamtu fulanan wa yammamtuhu, na nufi wane, wa ta'ammamtuhu wa ammamtuhu, ay qasadtuhu, na nufi shi. Bisa ga wannan ne Allah yake cewa wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku nufi al-khabith, shine abin da ya kasance mummuna, kazamta, game da abin da kuke ciyarsuwa. Amma abin da ake ci taimama a shari'a ta Musulunci ga bayanin malaman sunna shine alqasdu ila sa'idi, nufi zuwa ga ƙasa, littadahiri, saboda tsarki, listibahati ma yabihu wudu'i, saboda biɗa halascin abin da arwalla ke halastarsuwa, wal ghusl, da wanka. Shine amfani da ƙasa saboda tsarkake jiki a maimakon arwalla, wanda wannan yana kasancewa ne kadai idan an samu rashin ruwa na haƙiƙa a sunnar Manzon Allah. Wato idan ba ruwa na haƙiƙa, shine abun da ke sa mutum ya taimama a tafarkin Musulunci.
Ana yin ta ne ta kasance wato a maimakon arwala. Ana yin taimama ne a maimakon arwala, amma sai dai ba kowa yake yin taimama kuma a cikin lokacin da kowa ga dama. La, akwai bayanin malamai na addinin Musulunci. Yana da kyau duk abin da zaka aikata a cikin addinin Musulunci ya kasance kana da hujja, kana da dalili tatacce, ingantacce, tsaye game da wannan, saboda me? Ka samu ibadarka ta samu karbuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai bisa ga wannan, malamai sun yi bayani game da abin da shafi taimama, bayani tatacce kuma ingantacce, insha Allah ta'ala, wanda shine karatunmu na yau. Mala yake cewa ahkamut tayammum, hukunce hukuncen taimama, ya'ani faslun fit tayammum kenan. Wannan fasali ne da zai bayani game da taimama a sunnar Manzon Allah. At-tayammum, wanda yake wannan khabarun ne, khabaru mubtadi'in ne mahdhuf, ai hadha faslun fit tayammum, wannan fasali ne da zai bayani game da taimama, ai fi bayani ma yubahu lahu tayammumi wa ma la yubahu lahu, game da bayani akan abun da ya halasta a yi taimama da shi da abun da bai halasta a yi taimama da shi ba a sunnar Manzon Allah. Wa huwa yanubu an tahara, shi yana maiwa a maimakon tsarki, yana maiwa a maimakon wato tsarki ƙarami, wa an taharatul kubra, haka ma da tsarki mai girma. Wa huwa lughatun alqasd, kama qala Allah ta'ala fil ayati as-sabiqa, ay wala taqsidul khabitha, kada ku nufi mummuna abu, kada ku nufi kazamta. Idan aka ce kuma ga shari'a, abin da ake nufi shine tsarki ne da ake yi na wato tsarki ne da ake yi na ƙasa, ana amfani da turɓa wurin yin shi, kuma ya inganta, domin an samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya aikata, ya koya masa habbansa, ya umarce su su yi. Sannan wannan bayanin Allah ne a cikin littafinsa da yake cewa idan kun kasance kuna da janaba, sa'an nan ba ruwan tsarki, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku yi taimama da ƙasa mai tsarki, in ji Allah madaukakin sarki. Ashe ana taimama ne kaɗai da ƙasa mai tsarki a sunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine bayanin da malamai ke yi game da wannan. Babu ko shakka, idan ka lura, yana cikin wato abun da ya kasance fa'ida da hikima ta sa taimama a cikin addinin Musulunci, saboda kawo sauƙi ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin da za a ce ana halin tsananin sanyi ko ɗari, wani ya amfani da ruwa, zai iya samun cutuwa a cikin jikinsa, zai iya samun cutuwa a cikin lafiyarsa, zai iya samun wannan. To amma sai Allah Maɗaukakin Sarki da adalcin shi da tausayin shi ga halittunsa, sai yake cewa ga al'ummar Annabi Muhammad, idan mutum ya kasance an samu irin wannan halin gare shi, ya yi amfani da ƙasa ya yi tsarki maimakon arwalla, kuma ya yi sallah, ta inganta. Dukkanin salloli ga baki ɗayansu ya inganta gare shi ya yi taimama ga baki ɗayansu yi su, saboda sauƙaƙawa, rukhsa ne li ummati Muhammad faqat. Sa'annan kuma ina cikin hikima cikin wannan, ba a taɓa hore wata al'umma taimama ba idan halin sallah ya sami su sai al'ummar manzon Allah. Su kaɗai aka hore wannan, saboda hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa u'titu khamsan, an bani abubuwa guda biyar, lan yu'dahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, ba a taɓa ba wani annabi ba daga cikin annabawa a kafina, ni kaɗai aka ba su. Daga cikin su yake cewa wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya mini ƙasa ta kasance abin tsarki, haka ma wurin sallah. Fa ayyuma rajulin min ummati, duk kowane mutum ne a cikin al'ummata, adrakatu salatu, sallah ta riske shi a kowane hali ne, to babu laifi yayi amfani da ƙasa yayi taimama, sa'an nan ya sallah kan wannan ƙasar matuƙar tana tsarki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So bisa ga wannan, kaga ashe hikima ce mai girma gurin gaske. Dama yana cikin al'adar al'amuran Allah, suna ce tashi, duk abin da Allah ke mai hikima ne, sai dai kasance wannan hikimar kai ta boyu a gare ka, amma duk abin da Allah yake yi mai hikima ne, babu ko shakka, babu ko shakka, duk abin da Allah yake mai hikima ne. Akwai hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi.
Mun fita tare da manzon Allah a cikin sashen tafe-tafen da yi, hatta idza kunna bil baida, har sai da kasance mun kawo wata alƙarya da ake cima baida, aw bi zatil jaysh, ko kuma cikin wasu runduna, in qata aqdi, sai dan kunne na sai ya faɗi. Fa qama Rasulullahi ala iltimasihi, sai manzon Allah ya miƙe ya je neman shi. Wa qama nasu ma'ahu, mutane suka miƙe tare da manzon Allah suna neman wannan dan kunnen na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Walaisu ala ma'in, ba su tare da ruwa. Walaysa ma'ahum ma'un, sa'annan ba ruwa tare da su. Fa atan nasu ila Abi Bakar radiyallahu anhu, sai mutane sun ka zo wurin Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Faƙalu, sai suka ce: Ala tara ma sana'at Aisha? Shin baka ga abin da Aisha ta aikata ba? Aqamat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ta tashi ta tayi tare da manzon Allah, wa bin nasi, da mutane, walaisu ala ma'in, kuma babu ruwa tare da su, walaysa ma'ahum ma'un, ba ruwa tare da su. Faja'a Abubakar, sai Abubakar ya zo, Allah ya kara masa yadda, wa Rasulullahi, da manzon Allah, wadi'an ra'sahu ala fakhizi, yana mai aza kan shi akan cinyata. Wa qad nama, gashi ko Annabi Muhammad ya yi bacci. Fa qala, sai ya ce: Habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aisha, yanzu ke kin kange manzon Allah, wan nasa, da mutane, walaisu ala ma'in, kuma gashi babu ruwa, ta ba su da ruwa, walaysa ma'ahum ma'un, kuma ba ruwa tare da su. Qalat Aisha, sai Aisha take cewa: Fa'atabani Abubakar, sai Abubakar dinga zargi na kan wannan, ma'ana yana mini faɗa kan wannan. Wa qala, sai ya ce, ma sha Allahu an ya kula, ya faɗi abinda Allah ya so ya faɗi, ya yi mini faɗa babu ko shakka. Waja'ala yut'imuni yut'inini, sai abin yut'inini biyadihi, sai ya dinga nuni na, yana dinga nuni na da hannunsa, fi khasirati, akwai bina. Ma'ana min taharruk illa ma kana Rasulullahi ala fakhazi, abinda ya hana ni in motsa, yana ta zungurata, yana ta mini fada, saboda Annabi Muhammad na bisa ga cinyata. Fanama Rasulullahi, sai manzon Allah ya bacci, hatta asbaha, har sai da waye gari, ala gairi ma in ba ruwa tare da shi. Fa anzalallahu azza wa jalla ayatat tayammum, sai Allah ya saukar da aya ta taimama. Fatayammamu, to fatayammamu, sai suka yi taimama. Fa qala Usayd ibn Hudayr, sai Usayd ibn Hudayr ya ce: Ma hiya bi awwali barakatukum ya ali Abubakar? Wannan ba shine farkon albarka gare ku ba, ya ku zuriya Abubakar, Allah ya kara masa yadda. Qala, ta ce: Fa ba'athat al-ba'ir alladhi kuntu alayhi fa asabna al-iqda tahtahu, sai kasance an ka tura wannan raƙumin da na kasance kan shi, ana ɗauke wannan raƙumin, sai gashi an binciko wannan, wato wannan ɗan kunnen nawa da ya ɓace. Allah ya ƙara mata da. Kuma hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sahihul Bukhari. So babu ko shakka ita ce mama ta samu inganci a cikin littafin Allah, ta samu inganci a cikin sunnar Annabi Muhammad. In fact, da wahala ka samu wani littafi na hadisi a cikin duniya sai face ka cimma an ware babi game da taimama a sunnar Manzon Allah, tun daga kutubu sitta, Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abi Dawuda, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibnu Majah, haka ma da irin su Musnadul Imam Ahmad bin Hanbali, Mu'jam al-Kabir da Tabarani, haka ma Sunan al-Kubra na Baihaqi. Idan ka samu littafan ga sunan irin su Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, littafin al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, da irin su Umdatul Ahkam, littafai ga sunan da dama, zaka cimma an samu wani babi khasun faqat da tayammum, wanda aka keɓance dan taimama, dry ablution kenan, kuma ta inganta sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mala yake cewa ya tayammamul musafir fi ghairi ma'siya. Al musafir, matafi, ya tayammamu, yana zai iya yin taimama fi ghairi ma'siyatin, a cikin tafiyar da take ba sabon Allah ba ne. Ya'ani annal musafir alladhi safara fi ghairi ma'siya, matafiyin da yayi tafiya ba ga sabon Allah ba, su babu laifi ya samu yayi taimama, bi Allah ya kuna safaruhu ma'siya, kada dai ya kasance wannan tafiyar da yi dan sabon Allah yi.
Dan ya kasance dan sabon Allah yi. Kuma ya taimamu lil fardu wan nafli istiqlalan, zai yi taimama ga sallar farilla, ga sallar nafila, ba wani bambanci. Ana taimama ga sallar nafila kamar yadda aka yi ga sallar farilla, ba bambanci a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu ko shakka kuma wannan tabbas ya inganta. Amma ba laifi cikin wannan ko da ya kasance shi matafi tafiya ne kan sabon Allah, ya samu yayi taimama, ba laifi cikin wannan. Wal maridu, haka ma da maras lafiya, mutum ne bai da lafiya, shi ma ya samu damar da zai yi taimama a shari'ar musulunci. Mutum ne bai da lafiya, amfani da ruwan zai zama aibi gare shi, li huduth maradin, saboda kaguwar wata rashin lafiya, au ta'khir bur'in, ko kuma wato jinkirin waraka. Wani da ya taɓa ruwa nan da nan zai fara rashin lafiya, musamman irin cikin wannan halin. Ko irin wannan halin akan samu mutum wani da ya taɓa ruwa zai samu matsala cikin rayuwar shi, wani kuma ya kasance ba da lafiyar ma, so idan ya amfani da ruwan kuma zai hana mishi warkewa, zai samu jinkiri kafin ya warke. To dukkanin su gabaki ɗaya addinin musulunci ya sauƙaƙa, mutum ba laifi zai iya taimama, amma tana da sharadi cikin wannan, kamar yadda ka ji bayani, ba kowa ke taimama ba a lokacin da ya ga dama, ba kowa ke taimama ba a lokacin da ya ga dama. Ake cewa li faridatin aw nafila, malaki cewa matafiyi da maras lafiya zai iya taimama a sallar farilla da kuma sallar nafila gabaki ɗaya. Babu shakka dukkaninsu za su iya. Wa ya taimama al-hadir sahih lil fara'idi, mazauni gida lafiyayye wanda ke zaune a ƙasarsu, a garinsu, a jiharsu, bai tafiya ba, shi ma ya samu ba laifi zai iya taimama saboda sallar farilla, idan khafa khuruj waqtiha, idan dai yana jin tsoron fitar lokacinta. Idan yana jin tsoron fitar lokacinta, ba laifi zai yi. Yani أن الحاضر الصحيح يتيمم الفرائض إذا خاف خروج وقتها. Wanda ke mazauni gida ne lafiyayye, ba laifi zai yin taimama, amma idan ya ji tsoron fitar lokacinta, musamman idan sallar farilla ce, dunan nawafil, sabanin nafila, kama qala, kamar yadda malai ya ce wala ya taimamu, sai malam ke cewa baya yin taimama. Wane ne? Alhadir sahih, wanda ke mazauni gida ne lafiyayye, linafilatin, saboda sallar nafila. Ma'ana wai bai kamata ya kasance wanda ke zaune a gida ba, lafiyar shi kalau, sannan ba wata ƙasa ya je ba, ba wata jiha ya je ba, ba wani ya je ba, wai bai kamata ya yi taimama ba ga sallar nafila, amma ta farilla ya samu. Su babu ko shakka wannan wani keɓancewa ne da malayi wanda babu asali gare shi a sunnar Annabi Muhammad. Ba bambanci tsakanin sallar nafila da sallar farilla. Idan har an ce za a iya yin taimama ga sallar farilla, to me bambanta ga nafila? Wannan ya inganta idan ka samu irin su Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam da irin su Al-Majmu'u Sharh Muhazzab na al-Imam an-Nawawi da irin su Al-Muhalla bil Athar, littafi na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, da irin su Fiqh Sunna, zaka samu bayani kan wannan. Idan ma ka kara da Al-Fiqhul Muyassar, Al-Fiqhul Muyassar, zaka samu bayani gamsasshe kan wannan. Babu laifi mutum da ke zaune a gida zai iya taimama ga sallar farilla da sallar nafila, ba wani bambanci da sunnar Annabi Muhammad. Ya ce wala juma'atin, ko sallar juma'a, wala juma'atin, ko sallar juma'a. Wai ma'ana wanda ke zaune a ƙasarsa, a garinsa, a gidansa, bai je ko'ina ba, lafiyar shi kalau, wai shi ma ba zai yi taimama ba saboda sallar juma'a. Ya inganta a juma'a karan kanta za a iya yin taimama gare ta. Amma menene ke cikin wannan? Malamai suke cewa wala yusihhu tayammum illa li faqd al-ma'i al-haqiqi. Taimama ba ta inganta sai fa idan ya kasance an samu rashin ruwa na hakika, shi kaɗai ke sami a taimama. Amma wanda ke cikin irin unguwar nan da cikin jihar Sokoto, idan dai lafiyar shi kalau, ba ya wata rashin lafiyar da ke hana mishi amfani da ruwa, bai halasta gare shi bai taimama a sunar Annabi Muhammad. Sai har ya kasance mai an binciki ruwan gabaki ɗaya kaf a cikin Sokoto babu su gabaki ɗaya, kuma yana da wahala, da wahala a kasa samun cewa duk an waye gari Sokoto ba ruwa. Allah ya kare mu da wannan bala'in. So duk wanda ke cikin irin wannan jihar bai halasta gare shi ya yi taimama ba wai saboda shi a gidansa ba ruwa, wannan bai dace ba. Eh, za ka yi bincika wa makwabta, za ka yi sai ko za a samu wannan. Sannan da wahala a ce a hana maka ruwan arwalla. Allah ka sa mu gano wannan, saboda Allah ya ce mi Fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, idan dai ba ku samu ruwa ba sai ku tema. Ashe dole sai an samu faqadul ma'il haqiqi, rashin ruwa na haƙiƙa, wanda idan ka samu tafan fiqh dama abin da suke bayani kenan, irin su Izziya ƙasa ƙasa kenan zaka samu wannan bayanin, su Risala zaka samu wannan bayanin, ballantana a ɗauko cikin manyan mai littafan fiqh irin su Al-Istizkar, littafi na al-Imam Ibn Abdul Barr an-Namari rahimahullahu ta'ala, da At-Tamhid lima fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, nashi ne shi ma sharhi na abin nan Muwatta kenan. So wannan kenan, babu lafi idan mutum ya yi wannan. Wala janaza, ko sallar gawa, ita ma wai mutum ba zai iya yin taimama ba idan dai na zaune a ƙasar, shi ma wannan ya inganta. Sallar gawa karan kanta ita ma za a yi taimama gari ko da ko ba ruwan. Allah ka sa mun gano nan. Wannan shine bayanin malamai game da wannan. Za mu ɗauki 'yan masail kaɗan game da abun da ya shafi ita wannan taimama. Za mu tattauna matsaloli kaɗan daga cikinta, wanda malamai suke bayani game da ita wannan taimamar, tun da har ya kasance mashru'iyyatu tayammum, thabatat mashru'iyyatu tayammum bil kitab was sunnah wal ijma'. Tabbaci da haƙiƙanin da na tabbacin wato kasancewar taimama ta inganta a cikin littafin Allah, a cikin hadisan manzon Allah, a cikin bayanin malaman sunna, wannan ya inganta. A ina ne muke da hujja a cikin littafin Allah da ya nuni akan cewa tabbas taimama ta inganta sunar Annabi Muhammad? Inda Allah ke cewa: "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba." Idan ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, to ku yi taimama, sa'idan, da ƙasa, tayyiban, mai tsarki, inji Allah. Haka ma a cikin hadisin Annabi Muhammad, hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, wanda ke cikin Sahihul Bukhari, haka ma da Musnad al-Imam, yana cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali, afwan, ma da fil Bukhari, qaulun nabi: "Ju'ilat al-ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura." Wato ya zo a cikin Bukhari nake so in ce, haka ma da cikin Musnad al-Imam Ahmad bin Hanbali: "Ju'ilat al-ardu kulluha", an sanya ƙasa dukkaninta, li, gare ni, ni manzon Allah, wali ummati, da kuma al'ummata, masjidan, wurin sallah, wa tahuran, haka ma da wurin tsarki. Fa aina ma adrakat rajulun min ummati salah, a duk inda wani mutum cikin al'ummata sallah ta riske shi, fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu, wato wurin shi akwai masallacin shi, zai iya amfani da ƙasa ya sallah. Haka ma bayan wannan kuma sa'an nan zai iya tsarki da wannan ƙasar, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma aka samu hadisi na Imran bin Husayn, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, yake cewa: salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi sallah, thumma ra'a rajulan, sa'an nan ya ga wani mutum, mu'tazilan, yana mai keɓancewa a wuri ɗaya, lam yusalli ma'al qawm, shi bai sallah tare da mutane ba. Faqal, sai manzon Allah ce: "Ya fulan, ya kai wani, ma mana'aka alla tusalli ma'al qawm? Menene ya hana ka kaki sallah tare da wa'annan mutanen?" Faqal, sai ce: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, asabatni janabatun wala ma'a, janaba ce ta same ni kuma ba ruwa, wa'inda zan mai kenan wanka kenan ko, sannan in yi arwallah sai in sallah." Faqal, sai manzo Allah ce masa: "Alayka bis sa'id, ina mai horonka kai amfani da ƙasa, fa innahu yakfika, domin ita ƙasa tana isar maka, kai amfani da ƙasa za ta isar maka." Falamma hadara al-ma'u, lokacin da ruwa suka zo, a'atan nabiyyu hadha ar-rajul ina'an min ma'in, sai manzon Allah ya ba wannan mutumin wata buta ta ruwa, abun arwalla kenan. Faqal, sai ya ce masa: "Igtasil bihi, kai wanka da shi. Igtasil bihi, kai wanka da shi." Ma'ana ashe ba laifi idan ya kasance mutum na da janaba, ya waye gari kun ba ruwa, ya waye gari ba ruwa, zai iya yin taimama. Idan ya yi taimama, bayan ya ƙara sallah aka samu ruwa, sa'an nan ya yi wanka, ya inganta sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masalan a samu irin wannan, ya waye gari mutum da janaba ta iyalinsa, irin wannan hal da ake cikin shi, sa'an nan ga shi ruwan zafi ba aza ba, ga tsananin ɗari lokacin asubahi ko kuma zai je ya sallah, so babu laifi da shi da matar shi dukkaninsu gabaki ɗaya su yi taimama. Me yasa? Saboda idan ya kasance amfani da waɗannan ruwan na sanyin ba zai iya ja musu cuta ga rayuwarsu ko za su yi wanka, sannan idan sun tafi yakan yi mai kai kasance mai a samu rashin lafiya, ana iya samun wannan. To shi ya taimama, ita ma ta yi taimama. Idan sun yi taimama ga baki ɗayansu, Sai su je su yi sallah. Bayan sun kaga sallah, sa'annan ta je ta aza ruwan zafi ko a yi wanka. Wannan ya inganta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa mun gane. Wa amma al-ijma', amma ga bayanin malaman sunna, Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin Al-Mughni a mujallar na farko shafin 148 yake cewa: wa amma al-ijma'i fa ajma'at al-ummatu ala jawaz tayammum fil jumla. Dukkanin malamai gabaki ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad cikin malamai sun haɗu akan halascin yin tayammuma a jumlance. Wannan kenan, babu laifi cikin wannan. Shi tayammuma badalin an wudu'i, yana zama maimako game da, yana zama musanye game da arwalla, wal ghusl, da wanka, inda idamil ma'i, a wurin rashin ruwa, aw ta'addur isti'malihi, ko kuma saboda wuyatar amfani da su. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi yake cewa: hadha madhhabuna, wannan shine fahimtar mu, mu su Nawawi. Wa bihi qala al-ulama kaffatan min as-sahabati wat-tabi'in wa man ba'dahum. Kuma wannan ita ce fahimta ta sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai da waɗanda ke a bayansu. Yace illa Umar ibn al-Khattab wa Abdullah ibn Mas'ud, in ban ci Umar dan Khattab da Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara musu daga baki ɗayansu. Me yasa? Saboda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, mana ibn Mas'ud min tayammum min al-janaba wa ihtijaj Abi Musa alaihi bil aya. Shi Abdullahi dan Mas'ud ya ƙi yin taimama, amma sai aka samu Abi Musa al-Ash'ari ya kafa mashi hujja da wannan ayar. Qultu, sai nake ce mashi, la'alla man ibn Mas'ud dhalika mukhrajun ala ma sahha anhu inda Tabari. Ina iya abin da shi Abdullahi dan Mas'ud da ƙin taimama karan kanshi saboda wato hujjar akan abin da ya zo daga wurin dan Mas'ud a wurin tafsirin ayar da Allah ke cewa aula mastumun nisa'a, ko kuka mi kuke tara, kuka tara da mata, bi annal mulamasa dunal jima'a, domin shi mulamasa shine abin nan mutum ya kasance shafi matar shi yana sabanin jima'i. Da bisa ga wannan ne babu ko shakka ya inganta cikin sahabban Annabi Muhammad, hatta su Abdullahi dan Mas'ud da Umar dan Khattab gabaki ɗayan su suna da fahimta ga wannan, da Ibrahim an-Nakhai at-Tabi'i. Fa innahum mana'uhu, su sun hana cewa, ya'ani mana uttaimama inda al-hadath al-akbar, sun hana mutum ya taimama a wurin hadasi mafi girma, shine janaba kenan. Su sun hana cewa mutum bai kamata ya kasance idan ya tashi da janaba wai a ce taimama, wai sai ba idan ya samu ruwa amfani da wannan. Allah ya ji kansa musu rahama. Amma tabbas an samu hujja ta inganta cikin wannan. Duk abin da ya sa gabaki ɗaya malamai suka kafa hujja da wannan gabaki ɗaya hadisai ne suka zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Akwai wasu masail muta'allaqa bi hadha ash-sha'n al-mas'ala, akwai wasu masail, mas'aloli da suka ta'allaku, suka rataye ga wannan matsalar cewa ya inganta babu laifi, shin za a iya yi ma mamaci taimama idan an rasa ruwa? Ana iya samun irin wannan, ya kasance idan an rasa ruwa, shin mamaci za a yi mashi taimama sabanin wanka da kuma arwalla? So idan aka samu wannan, malamai suke cewa yuyammamul mayyitu kal hayyi idza adamal ma. Ana iya mamaci taimama idan an rasa ruwa kamar wanda ke raye ne, li'anna ghuslahu fardun, domin wankan shi farilla ne. Wa qad taqaddama anna turaba tahurun, domin ko ya gaba cewa ita ƙasa mai tsarki ce, idza lam yujad ma, idan dai ba a samu ruwa ba. Wa hadha amul li kulli tahurin, kuma wannan ya gama dukkanin tsarki gaba ke ɗaya. Wajibun wala khilafa fi anna kulli ghuslin tahurun, cewa tabbas ba saɓani da cewa kowane irin wanka tsarki ne. Wannan shine bayanin malaman sunna. Idan ka samu al-Muhalla, littafi na al-Imam Ibn Hazm, zaka samu wannan bayanin cewa tabbas ya inganta cikin wannan. Amma halukan da yake yiwa mutum ya taimama a cikin su, halin da yake yiwa kai taimama ko ke taimama, malamai sun yi bayani a wani lokaci ne yake halasta gare ne ya taimama, a wani lokaci ne yake halasta gare ka taimama. Domin ba kadai ana ce ai a aikata wani aiki ba ne cikin addini kadai bi shahawantin nafs, wato da son zuciya. La, ana buƙatar ya kasance a samu bayani na Allah ko na manzon Allah ko bayanin malaman sunna. Allah ya ji kansu musu rahama. Su malamai suke cewa taimama tana halasta ne a cikin haloli guda biyu. Na farko, indan idamil ma'i, Saboda rashin ruwa, sawa'un fi safar aw al-hadari. Kuma wannan duk ɗaya ne, a cikin halin tafiya ne ko a cikin halin zaman gida ne, idan dai ba ruwa na hakika, babu lafi za a yi taimama. Na biyu, inda ta'azzur isti'malihi, abin da ke sa mutum ya yi taimama shine idan ya kasance amfani da ruwan zai kasance wato matsala ne ga rayuwar shi, ya wuya ta yi amfani da su. Wannan shine wala hadha suwarun ta'ati insha Allah, wanda yake wannan akwai bayani da dama game da wannan, ga hadisai nan daga Annabi Muhammad, hujjoji masu yawa, cewa inda Allah yake cewa wa in kuntum junuban, idan kun kasance masu janaba, fatahharu, to ku tsarki. Wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, ba ku lafiya, aw ala safarin, ko a halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko kuma bayan gari ya riske ɗaya daga cikin ku, aw lamastumun nisaa, ko kuma kuka tara da iyalinku, falam tajidu ma'an, sai ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, to ku taimama, in ji Allah. Wannan shine bayanin da Allah yake yi a cikin tafinsa. La yushtaratu an yakuna safar tawilan hatta yashra'a al-musafir tayammum. Sannan ba a sharanta cewa ba wai dole su tafi ta kasance mai tsawo ce da za a cewa kadai wannan halin yakan zama ga mutum matafi ya ce tayammuma. Lil musafiri, matafi ya samu, idza adama ma, idan ya rasa ruwa, an ya taimama, da ya taimama, sawa'un, duk ɗaya ne, kana safaruhu tawilan aw qasiran, tafiya ta kasance mai tsawo ce ko kuma mai wato mara tsawo ce kenan. Fi asahhil qawlai ulama, bisa ga mafi ingancin zantukan malaman sunna, wanda idan ka samu Almughni da irin su Almuhalla zaka samu wannan bayanin yadda malamai ke yi. Li itlaq as-safar fil ayatil karima, saboda Allah ya kawo wannan tafiyar, bai ce sai tafiya mai tsawo ko kuma mara tsawo ba, tafiya kada ya ce cewa aw ala safarin, nan bai ce ni safar ko ma tawila aw qasira, tafiyan mai tsawo ko kuma mara tsawo, ko wace irin tafiya ce. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad wanda ke ƙara ƙarfar da wannan hujjar. Wani hadisi ne? Wancan da muka kawo a farkon wannan karatun na Aisha kenan, Allah ya ƙara mata yadda. Haka ma da hadisin dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda yake cewa daga dan Umar annahu aqbala min al-jarf hatta idha kana bil marbad tayammama famasaha wajhahu wa yadayhi. Dan Umar ya kasance ya zo a wani gari da ake ce Majarf, da ya kawo a wannan wurin sai ya ce ma ya shafi fuskar shi kuma da hannayensa. Wa sallal asra, ya sallaci sallar la'asar, thumma dakhala Madina, sa'an ne shiga cikin Madina, wa shamsu murtafi'atin, rana tana ɗaukake a sama, falam yu'id salat, kuma bai mai da sallah ba. Allah ya kara masa yadda. Sa'annan kuma babu laifi cikin wannan, kamar da shi Maliki bayan cewa mai wa ya taimamul musafir fi gairi ma'asiya, ko matafi zai in taimama ne kadai ga tafiyar da ba ta sabon Allah ba. To ba hujja cikin wannan. Wala yushtaradu an yakuna safaru safaru ta'atin, ba a sharɗanta cewa taimama kadai tana halasta ba ne sai ga tafiya take ta kasance mai wato tafiya ce ta da'a ga Allah, sabanin wanda yake sabon Allah ne a cikinta. As-sahih, zance mafi inganci, annal musafira, shi matafiyi, ya taimamu, zai iya taimama ne fi safari, a cikin tafiya shi, idza adamal ma, idan ya rasa ruwa, sawa'un, duk ɗaya ne, safarar da'a, ya yi tafiya ne saboda biyayya ga Allah, aw li ma'asiya, ko kuma dan sabon Allah. Li'anna tayammuma, domin tayammuma, azimatun fala yajuzu tarkuhu bi khilafi baqiyatil rukhs, cewa ita ma karan kanta wani abu ne mai girman da bai halasta a bashi saboda sabanin wai rashin abun nan samun sauƙi gare shi. Wala annahu hukumun, kuma cewa ita taimama hukunci ne, la yukhtassu bil safari, ba a keɓance shi ba da tafiya kaɗai. Fa ubiha fi safaril ma'asiya, sai a halasta shi ga tafiya ta sabon Allah, kamar yawmin wa laila, kamar shafar da ake da kufi na yini kuma da dare. Qultu, sai da sala yake cewa a cikin sai fiqh sunna, wal annahu la yasqutu anhu fardun, saboda cewa farilla ba ta faɗuwa ga mutum, falazimahu, sai ladance shi, an yi haƙaƙa sharuɗin sahhataha, da ya tabbatar da sharaɗin ingancinta, taimama kenan ko, wai baqa fi haqqihi al-ithmi li ajli safar al-ma'asiya, sai kasance shi laifin na gare shi saboda tafiyar da ta sabon Allah. Amma ita idan an zo lokacin sallah, dole idan ba ruwa za a yi taimama. Wannan shine bayani ingantacce na malaman sunna, Allah ya ji kansa musu rahama. To menene a samu misali ya kasance mutum ne ke halin tafiya, mutum ne ke cikin tafiya, yana tare da ruwa, Amma ruwan sun kasance kaɗan ne, ba su isa shi ya sha sa'an ne ya arwala da su, ya zai yi? Idan aka samu irin wannan halin, malamai suke cewa mutum ya sha ruwan shi, ya yi taimama, ya sallah, ta inganta sunar manzon Allah, saboda mai gudun kubucewar rayuwar shi, domin ai bai samun damar bautar Allah dole sai da me? Sai da rayuwar. So idan ya kasance fa mai ya ce taimama kuma ƙarshe sai zai mutu, wannan bai dace ba. Abun da yake ingantacce ga malaman sunna shine idan ya kasance mutum na tare da ruwa, ma'ahul ma'ul qalil, yana tare da kaɗan ne ruwa wanda yake mai la fihi, ba su isa ta an ya shirya da ya sha, thumma tawadda, sannan kuma ya arwalla, fa alaihi an yatayammama, fa alaihi an yatayammama thumma sharib ma'ahu. Ya samu ya yi taimama sa'an ne ya sha ruwansa. Wannan ya inganta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So ina ga kasance a samu ruwan da kuma ruwan sun kasance ne ‘yan kaɗan ne, ba su isa ya wanke fuska tai, ya wanke hannuwa ne, har da ƙafafu gabaki ɗaya, ya zai cikin wannan? An samu malamai sun tafi fahimta biyu cikin wannan, cewa al'awwal an yi kasila masa da'a min a'dha'ihi, ya samu mutum ya kasance ruwa ne ke gare shi ‘yan kaɗan, waɗannan ruwan idan ya yi amfani da su, misali ‘yan kaɗan ne, ba su da yawa, ili ya wanke hannuwan shi farko, ya kurkure baki, ya shaƙa ruwa ko ya face, ya wanke fuska, to sauran me? Wankin hannu da shafar kai da wanke kafa ko. So da kawo cikin irin wannan halin, so abin da ya kamata ya kasance wuraren da ake yin tema gare su sai ya tema, inda kasance ruwan sun rage saura sai ya arwalla da sauran gababin shi. Allah ka samu gane. Wannan shine bayanin malamai cikin wannan. Sannan kuma ba laifi cikin magana ta farko kenan tasu, wanda ke fahimta ta al-Imam Ahmad bin Hanbali da al-Imam Shafi'i da Ibn Hazm. Hujjar shine Allah yake cewa fattaqullaha masada'tum, ku ji tsoron Allah gurgudun iko. To ku yi amfani da ruwa ya doka samu dama. Haka ma da inda annabi ke cewa idza amartukum bi amrin, idan na umurce ku da wani al'amari, fa'atu minhu masada'tum, to ku zo mishi gurgudun iko. Wannan kenan. Amma fahimta mafi inganci shine babu ko shakka bai kamata ya kasance an haɗa tsarki na taimama ba kuma da na ruwa kuma wuri ɗaya. Abin da dace shine kasance idan ba ruwan ka yi taimama kaɗai karin kanshi, shine abin da ya inganta. Allah ya shiga da mu. Ita taimama karin kanta ƙaƙani ake yin ta? Yadda malamai suka bayani bisa ga hadisan Annabi Muhammad shine kadai siffar taimama shine ya kasance wato mutum zai yi amfani da ƙasar, a samu ƙasa mai tsarki. Idan aka samu ƙasa mai tsarki, sa'annan ba ƙasa kaɗai karan kanta ba, ya kamata mu san da wannan, ba dole sai da ƙasa ba kaɗai ake taimama. Duk abin da kasance masnu'in ne min turab, an yi amfani da ƙasa wurin amfani da shi aka haɗa shi, wannan ba laifi, shi ma za a iya taimama gare shi. Masalan misali ya kasance irin su gina yanzu misali ko duci, wannan karin kan shi.
Wata rana babu ƙasa.
Ehe, idan ya kasance ba ƙasa, misali yanzu irin tiles, wannan tiles shi ma ya inganta sunar Annabi Muhammad, za a iya taimama akan tiles. Amma gina fa, ita ma wadda ta kasance mai wato bata cire ba, bata canza ba daga hay'at gina da karan kanta, ma'ana irin ba sa mata fenti ba, gina da ke da fenti wannan ba a taimaka, saboda me? Yanzu ai ba kan ƙasan ne kake taimaka ba ko kan me fentin kake yi. Amma idan gina ba fenti gare ta, ya inganta, za a yi ka buga hannun ka gare ta kai taimaka, ya inganta. Tiles shi ma karin kashi, kada ka shagaltu da cewa tiles karan kan saboda wannan kirkirin da ke gare shi, dukkan shi baki ɗaya mai ƙasa ne aka ɗaga baki ɗaya kai shi, wannan ya inganta. Dutse karan kan shi za a iya amfani da shi. Wannan shine bayanin malaman sunna, wanda idan ka samu irin su al-Mabsut, haka ma da irin su al-Sharh al-Mumti' na Alamatul Uthaymin, da irin su al-Fiqh al-Muyassar, da irin su Minhaj al-Muslim na Sheikh Abubakar Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala, wannan ya inganta, ba laifi kan wannan. So an samu siffofi da dama da malamai ke bayani ya ake taimakon ne. So siffa mafi inganci shine siffar da Annabi Muhammad ke yi. Idan manzon Allah ke haka ake so ka yi, domin shi Annabi Muhammad bin shi ake gabaki ɗaya. Za ka sun ce za ta yi ma a janar sabon sulla. Siffa mafi inganci ta taimama bisa ga hadisan Annabi Muhammad shine idan an samu ƙasa, za ka haɗa hannun ku guda biyu ɗaya, sai ka buga su ƙasar. Idan ka buga ƙasar, Sai ka yi amfani da wannan. Wasu suka ce ba wai dole sai an ce za a yi amfani da wai a kakkaɓe hannuwa ko nafdan khafifa, wannan bai inganta ba. Cewa wai za a haɗa hannuwa biyu wuri ɗaya a bubbuga su, wannan bai inganta. Abin da ka sayi daga Annabi Muhammad shine za ka buɗe hannuwan naka sai ka hure musu ƙasa. Hurewa kaɗai shine abin da ya inganta. Da kayi wannan, ka shafa fuskar ka baki ɗaya, sai hannuwanka. Hannuwa kuma za a tsaya ne kaɗai mai wurin kuwa'aini, wuyan hannu, ba sai an kawo murfiƙai ne ba. Allah ka sa mun gane. Wannan shine bayanin da Annabi Muhammad ke yi game da siffar wato taimama, wanda wannan littafan sunna da dama sun zo da ne. Lalle buga hannun nan bai inganta ba, wannan ba abin da Annabi Muhammad ya aikata ba ne. Idan ma ka samu hadisi kan nan da'ifi ne, bai inganta ba. Amma abin da Annabi ke yi shine yana amfani ne, yana wato hure hannun shi ne ko. Wannan shine abin da inganta, wanda zaka samu wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari, Muslim, Abu Dawuda da sai littafan sunna masu yawa, wanda kan ka samu irin su Al-Mughni na daidai wurin wuyan hannu ba na ake amfani da shi, ba wai wurin abin nan mirafikai ba, can wurin abin nan gwiwar hannu, wurin wuyan hannu daga bakin nan kadai ake abin. Sannan idan akwai zobe ga hannun mutum ya kamata cire, saboda ƙasa ba ta shiga a cikin ƙarƙashin zobe ko sabanin kuma wurin arwalla. Wanda wannan ka samu littattafan sunna masu yawa ga baki ɗaya shine abin da malamai ke bayani. Wanda wannan asalin shine hadisi ne daga Annabi Muhammad da ke nuni akan cewa ita mama karan kanta can wurin bugun nan ba a bugu, bushewa ake yi, za a kaɗai mai sai a hura ne kawai, shine abin da ya inganta. Hadisi na Ammar bin Yasir, wanda Annabi Muhammad yake ce mashi inna ma yakfika, abin sani kadai yana isar maka haka da wadaraba nabiyyi bi kaffihi al-ard, sai Annabi ya buga hannun shi, ya sa tafukan shi ga ƙasa, ya bugi ƙasa da su, wa nafakha fihi ma, sai ya bushe a cikin su, ya bushe kenan. Shine cewa mai wa in ta'allaqa shay'un ko alaihima, idan wani abu ya rataye gare su da ake faɗi kenan, to me za a yi? Bushewa ake, saboda Annabi Muhammad nafakha fihi ma thumma masaha bihi ma wajhahu wa kaffaihi, sa'an ne shafi mai fuskar shi da su da kuma tafukan shi. Hadisin ya inganta, yana cikin Sahih Bukhari hadisi na 338 da Muslim kuma hadisi na 798. Wannan kenan. Da fatan Allah mu suke sa albarka cikin rayuwar mai gafarta mana kurakuran mu. Wannan shine bayani takaitacce game da abin da ya shafi taimama. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Ya Allah, ya ƙara tabbatar da mu kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar ka ba mu ikon ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad da aiki da ita. Ya Allah, ya Allah, kawo aminci cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah, kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin unguwanni mu gabaki ɗaya. Ya Allah, wannan matsala ta kidnappers, ya Allah, ka mana ƙarshen ta. Ya Allah, ya Allah, wannan zaɓen da za a yi, ya Allah, ka ba mu shugaba na kirki wanda zai kasance tsira ne gare mu ga addinin mu, haka ma zaman lafiya ne da kwanciyar hankali ne ga al'ummar musulmi ga baki ɗayan su. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu. Samari da ƴan mata na musulmai, ya Allah, ka shigar da su. Ya Allah, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.